Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai uwa masu albarka, masu kallon tashar tamu mai albarka, tashar mu na yau da kullum, Africa TV 3, muna yi muku gaisuwa da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirinmu na musamman wanda muna tare da babban baƙonmu kuma babban malaminmu kuma shehinmu Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda malam ya kawo ziyara na taron da suka yi a nan. Kuma har yau dai muna ƙoƙarin malam kuma yana ba mu lokutansa na zowa mu tattauna akan maudu'ai waɗanda za su fa'idantar da mu kuma su ƙaratar da mu a cikin addinin mu da zamantakewar mu baki ɗaya. Muna yi ma malam marhaba da zuwa. Malam, muna muku marhaba da zuwa yau kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, kamar yadda muka yi muku alƙawari a cewa a cikin wannan shirye-shirye namu na kwanan nan na musamman da za mu tattauna tare da babban malaminmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah. A kowane yini za mu kawo muku sabon shiri da kuma sabon maudu'i wanda malam zai tattauna a kai. Sannan kuma za mu buɗe layi, 'yan uwa za su iya kira tambaya ko shawara ko abin da ya kama da haka, amma ya zamanto yana da alaka da maudu'in da muke magana a kan shi ne a yau. Yau idan Allah ya da za mu tattauna da malaminmu dangane da matsayi ko mu ce falala da matsayi na sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da matayensa, da kuma illan suka wa'annan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma matayensa, da kuma cewa shin anya mai hankali da tunani zai yi tunanin suka wa'annan mutane masu falala da daraja. Wanda idan Allah ya da insha Allah za mu tattauna da akramakumullah. Malam, kamar yadda muka faɗi a cikin take wannan shiri, falalan sahabbai dai kusan kowa za a ce ko dai bai karanta ba ya ji falalolinsu da kuma matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsalar da ke da kwai illa cewa wasu daga cikin mutane ko daga cikin waɗanda suke ikirarin soyayya zuwa ga wannan addini na musulunci, suka da suke wurin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko matayensa. Anya malamai hankali zai soke wa'annan masu falala da daraja radiyallahu anhu?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ni ba na bata lokaci na in gaya dan shi'a cewa ga dargen sahabai. Shi din gaya wanda bai shiga shi'a ba. Ni abin da nake so in gaya wanda ba su ga shi'a ba, su nake magana yau, zama yi magana kansu wanda ba su shiga shi'anci ba. Cewa ba mai shiga shi'a shi ma wanda mai hankali ba zai shi'anci ba. Shi ne abin da nake so mu tattauna yanzu. Mutum mai hankali, mai basira ba zai shiga shi'a ba. Shi'anci ba jini ba ne, ba jini ba ne, kuma ba hankali ba na rayuwa ma. Ko dabba ne ya waye miti 5 zai ki shi'a. Da an ba dabba hankali miti 5 gano cewa nan ne dama nan ne agu, zai daina jini, zai daina shi'anci. Suke malam, duk mutum da ya yarda da Kur'ani, ya yarda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai a ce akwai Allah. To duk abin da Allah yake magana cikin Kur'ani ina yi ne da masu hankali. Yace afala ta'qilun, afala yatadabbarun. Ina bangana ne duk ka Allah ne yake jawo hankalinmu wata na zuwa halittunsu ma ko za mu yi hankali. Ina nuna don mu yi amfani da hankalin wani lokaci shine mafi yawa. Amma ka duba jini shi'anci, hankalin ma babu a ciki. Ba na so mu shiga zurfi da yawa saboda awam gama gari mutanen yan cici a yanzu bakakin namu, don su gano cewa lokaci ya masu su dai wannan hauka. Sukan gaya mutane wahabiyawa waye waye ba wahabi, ba na son wahabiya ba, na daina, na tube, ba na son wahabi. Me wahabiya?
Allah.
Me wani wahabiyawa? Muhammad bin Abdulwahab malamin ya yi daidai ce ya daidai bai daidai ba yar.
Ƙwarai.
Shi ba annabi ba ne, ba a tura shi ba. Malami ne ya yi daidai mu ce ya yi daidai. Ba suna na ba na taklidi, ba na kungiyanci cewa ni dan kaza ne. A'a, ka sa ni yadda ka gani dama don na son wani malami. Zan iya so malamin wanda na gan ina da ilimi na tsoro Allah so shi. Ka jinjira mun yadda ka gani dama. Amma ba malamin da an durkusa haife shi a ce bi shi in bari manzon Allah, babu.
Ƙwarai.
Kuma dan shi ai sai fito shi faɗa wannan ce bashi da mabiya. Mu addinin mu shine bin Allah da manzonsa. Wannan shine addini. Sai mu koma ƙarshe ƙarshen nan. Ka gani mutum da hankali duk suna ganin Allah ya kawo komai a gaba yanzu ko yana gane don gama garinmu yara da mata da ana rena hankalin suna cici ba san me addini ba. Kar ka koma zance akida da mene duk za ta yi maka tasuniya. Zai yanzu akar kallahu zaka kalla ana ma Sayyidina Husaini waya
Waya da wanga wayoyin namu na zamani.
waya waya, ai ina nan duk ko ina ka shiga zaka gani larabawan da mahaukatan da suke zuwa can. Sayyidina Husaini an kashe shekara 1000 da shekara 400 da wani abu. Ina kwance a cikin kabari. Yanzu a ga ana masa waya MTN ko V-Mobile.
Shi ne tambaya. Kun banci wannan waye ke ɗaukar waya?
Ina kai ka dai ka gansu suna masa waya. Wace waya ka kula can? Ba shi yawa zai wani hauka. Waya fa ake ma Hussein, sai na Hussein na kwance a cikin kabarinsa. Kuma wanda ya isa ka ci an haife shi dan shi ya mun inkari wannan abu. Waya. Kuma waya mangan da suke masa shirka ce. Da su masa waya su ce fito ke ce kasansu. Kasan da suke ciki ya halaka, fito ke ce kasan. Waya shirme, kalma shirka. Wani hankali zai yi wannan magana? In ba dan adam ya kauce a hankalinsa ba. Shi sa Allah ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkuran inna khalaqna al-insana min nutfati amshajin. Shi ya ce me?
Nabtalihi faja'ana
Naftalihi faja'alnahu sami'an bas.
basira.
Jarabawa na Allah yake ba mu a rayuwan, amma ba wanda zai ci jarabawan ya baka sam'a da basira ne don ka bambanta wannan aiki. Ya za ka saya da dan adam da Allah ya ce wala kad karramna bani adam, Allah ya fifita shi komai, ka zo ka ce ka doki waya na bature ƙarfe wanda duk sa haife shi bai wuce shekara 50 ba a gunmu nan mu da larabawa, ka ce da ni kana ma sayyidina Hussein waya. Wannan addinin kuma sun bi shi, kuma suna jini malaman suna ta kallo. Ina mangana ne daidai da mahaukatan gama garin yara da mata da ake yaudaransu da muta'a, da yara kuma da ake hada su da yin muta'a wani zina a ɓoye. Su daina shi'anci, ba jini ba ne, ba hankali ba ne. Kuma aka kallon Malam Shekarau, ka kalle su lokacin da suke nuna suna bikinsu, wuta ake sun fada, kasan suna bota wuta da kafin zuwa annabi.
Su Faris ba?
Eh, Faris wuta suke botawa, har yanzu ba su daina ba.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Za a ga an sun fida wuta wuta, she a gudu a taka a ciki a wuce. Shine ibada. Kowane duniya mai talabijin yana kallo wuta gawai a kunne na kunna wasu a shiga ciki. Wai wannan nuna bakin ciki ne ibada suke yi. Wani maukaci zai wani wuta wuta ke takawa, shi wani kuma ya zo sun fudansa wajen da wuta yake ko shi sa kafaninsa ya la kuma yana sai akan wuta.
Sallah saman wuta.
Sallah zai yi ko ina ne wuta yake, ko ina ne fuskan sai wai sallah. Malam Shekaru, wani irin mutum ne wuta wuta shi za a tuba takalminsa a taka wutan saboda suna girma wutan a ila yau. Wannan shi na jinin da bakakenmu da waɗannan da ba san min ke ba. Wannan jini ne muna mangana kan gama gari mutane ne, amma masu hankalin za a taba sama ba za su kai labari ba. Surutu ne, su daina su yi nadama lama fata, su daina wannan akidan banzan, ba jini ba ne. Wuta wuta ke sun fadawa taka kai kuma a sa kafa ta kai wai za a yi sallah akan wutan.
Me kake nufi ne? Allah abun wasa ne?
Abadan.
Qur'ani wasa ne? Annabi Muhammad wasa ne? Sallallahu alaihi wasallam. Kaga waɗannan duk kowa yana kallo, ba wanda zai yi musu a wannan. Akar kallahu. She kuma lokacin da suke biki na ɓaci rai an kashe Sayyidina Hussein. Da sun san Allah bala'i ya kama bani Adam, akwai abin da Allah ya ce mu faɗa. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ba su yarda da Qur'an ba, saboda haka ba mun ga duk da ishen da ya ce yarda da Qur'an kare yake yi. Ba sun yarda da Qur'an ba, amma sun yarda da za mu zo kansa. Abin da Qur'an ya ce mu yi, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna
Eh, kowane musiba kuma mu koma baya kaɗan. Shin akwai musiban da ya kai lokacin da manzo Allah ya bar duniya?
Allah ba. Babu.
In za mu nuna bakin ciki, shin ya kai ranar da manzo Allah ya bar duniya?
Allah ba.
Amma yin maulidin farkon duniya su suka kawo shi, ranar farin cikinsu ne. In ka lura duk bacin duk ligimujimin duniya da bidoyi a gindin yan shi yake. Suna nuna bakin ciki a ranar kashe Hussaini, suna nuna farin ciki ranar da manzan Allah ya bar duniya.
Subhanallah.
Ka san in ka yi farin ciki an haife shi, ka yi bakin ciki ranar mutuwansa mana.
Ƙwarai.
Babu shakka ba taba halitta a duk duniya wanda ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za a hace irinsa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Dole bani Adam ya farin ciki, amma ka yi farin cikin da ya dace, saboda shi son manzon Allah ibada ne, kaunansa ibada ne.
Ƙwarai kuwa.
Ba son irin sarkin garinka ba ne, ko kwamishina garinka, ko iyayenka. A'a, shi sha'anci ka yi, ka yi. Ba yadda za ka yi tasarrufi a sha'anin manzan Allah can ce ka yi. Mala Adam, shi yanzu aka waye gari su yi ranar da manzan Allah ya bar duniya rana ya farin ciki. Sha fike da kiristanci a ce wai ranar haihuwansa ne. Eh, ranar da ya mutu. Sha ka zo kuma Sayyidina Ali, wanda shi ya haifi Husaini, ina takuwa zuwa sallah asuba ne aka kashe shi.
Subhanallah.
Kashe na zalunci, wanda tashin kiyama wanda suka kashe shi Allah yana jiransu da dansa.
Ƙwarai.
Wani bakin ciki ne 'yan shi'a suke nuna wannan tafiya Sayyidina Ali, wanda duk jumlan da za a kawo mu fahimta Allah da manzansa sun kawo na ƙauna Sayyidina Ali, kuma yadda Sayyidina Ali ke.
Na kashe wani.
Manzan Allah ya faɗa ranar Khaibar, ya ce Ali Allah yana son sa, Allah yana son Ali.
Ƙwarai.
Manzan Allah yana son Ali, Ali yana son manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Duk jumlan da za a ce bani Hashimu irin Ali duk an gaya masa. An kashe shi dan shiya me ke ranar kashe shi ina Ali? Duk ba fikewa ba ne, ba kariya ba ne. Kuma ba kashe Husaini Makka wala Madina wala Ta'ifu, can wurin da suke da'awa suka yaudare shi, su suka kashe shi. Sha zo kuma duk abin da Allah ya ce bakin ciki ya samu ce abu shi ka doki. Ka gani wannan shekaran da ya wuce, mutum ne ya doki uka, shi kwanta da yaransa ya yanka.
wasallam.
Duk duniya ana kallo.
Maganin me kenan?
Ya ina bakin ciki Hussein ya mutu. Yanka yanka ɗansa ya yi.
La hawla wala quwwata illa
Wannan shekaran kuma aka sa mota mai kwaso kaya, aka kwanta da mutane, shi mota zai taka sai wuce. Me ake yi da wani zance shi a? Ina magana gama garin mutane wanda ba san komai, wawaye masu zanga-zanga cici. Amma masu hankali sha koma can sama ba za su fita ba a karon kalla. Wannan mutum abin da Allah ke so kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ayere mutane.
billah.
Shi ya sa shugabansu cewa a masa biyayya. Yayin da aka je shi ya umarce su su ya kunna wuta ce shiga ciki. Sun ce ba za mu shiga ba. Aka zo aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce da kun shiga ba za ku fita ba. Malam, ka kwanta da ka yanka. Duba yadda kisan kai ke duniya matu.
Allah.
Ka yanka da kuma ka doki mota na kaya ka kwanta da kato mota taka ka me wai kana bakin ciki. Tun da Allah ya harce ka kana ganin bani ad tun da harce dan adam da Qur'an da hadisi ka taba ganin yana wannan. Babu hankali a cikin wannan tasarrufin, ba jini ba ne jama'a. Gama gari mutane don su gane.
Abin da karatun za su fahimta kenan. Kuma za a ga mutum ya yanka jikinsa baki da uka.
Da yuƙaye da takubba.
Me yasa wai Hussein ya mutu? An kashe shi a zalunci. Wanda ya kashe Hussein da wanda ya sababa aka kashe shi suna wajen a gaba Allah. Da motsinka da rashin motsinka, Allah shine ahkamul hakimi. Suna jiransa. Kuma jika manzon Allah, ka jira lahira ka ga abin da ka gani. Me za ka iya yi? Ka zo ki ka yanka jikinka. Abin da Allah ya ce kara yi, musiba ya same shi. Manzon Allah ya ce Allah ya tsine ma wanda mai kukan kera, kuma da wanda yake bala'i ya same shi ya galiga ba jikinsa ba, da wanda yake buga kumatunsa. To ba kumatu ko ya galiga ba ne, jiki ake yankawa. Waɗannan me za su yi magana zance a jini? To wannan shekarar bayan wannan tabo, ka san tabo? Tabo suke wankan tabo.
Su ta wanka da laka.
Eh, da laka. Kamar kallon dan sha bai yarda min lahira ba fa. Babu lahira. Bakin namu, shugaban namu na a nan wanda yake ina nan, bakin da ya sababa yake ta yaudara da za a yi hukumci a hukumci da baya juye su zuwa shi'anci. Me ya ce? Ya ce yaransa da suka mutu da matasan da aka mutu za su dawo su yi aure
A su dawo ina.
duniya. Ya ce ba ya yarda da akida ba da wani akida ne, akida na maguzawa Hindu, za su dawo sai aure. Ma'ana mutum da ya mutu zai dawo duniya ya aure. Ka zanzance lahira babu shi kenan.
Ai.
Motan tuka su wurin da ya kai su kenan. Amma har yanzu akwai wanda suka sa bakin nadi ba sa gane wani. Ka kalli Allah, mutum da ya tafi na jira lahira yana barza, ka ce zai dawo ya aure. Wannan ajinin suke ne ke koya masu wannan mutum na shi ke koya masu wannan ajini. Kuma an yarda abin da ke faɗa. Ya ce mu mun yarda da wannan aƙida. Yaudari yaran cewa waɗannan ajinin, wannan ajinin za a dawo. Ji yaran da aka kashe su wannan cikin zanga-zanga da haukan da yin abin da aka gini dan wannan mutane za su sake dawowa su aure. Kasaci na nan ko yana yawo da shi. Yaushe ne sun Kur'ani, yaushe sun hadisi, shi ke tuka jama'a zuwa halaka. Wannan ce kuma yarda addini. Jama'a, waɗannan akidodin shi mu ajiye shi, a daina yaudarar mutanen, a faɗa littafi Allah da sunan manzan Allah da kaunan manzan Allah da iyalinsa da sahabbai da ahlul baiti, a riƙe Qur'ani, a daina sallaka komai. Shi zai ce mu muna faɗa gama garin mutane, amma an zo littattafan su na shi'ancin ma shi ba su da hankali. A karon kallawa sun ma manzan Allah kazafi kafin mu taba Allah. A koma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗaya daga cikin malaman su, mutumin Algeria ne, kasati na yawo, ya ce manzan Allah ya tanada jawabin da zai ma Ubangiji sa tashin kiyama, ya bar duniya bai nan da Ali ba.
Ƙwarai. Kasitin nan yana yawo.
Ya faɗa wannan.
Ƙwarai.
Manzan Allah zaka gaya masa wannan zancen? Kai dan shi yaushe aka haife ka? Annabi Muhammad zaka gaya masa wannan zancen? Kuma namu na tarkacen suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina sura Abubakar da Umar, bai fito karara yana da Ali ba. In za ka yi bangara ka san kowa kake mangana. Manzo Allah sallallahu alaihi zaka tomance shi da tsoro, ko shi na lima ba zaka tomance da tsoro ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani irin mutane ne wannan? Aka rokan lawo, wace hanya zaka ce manzo Allah yana jin tsoro? Baka da wani tunanin ma bani adam ka ce manzo Allah yana jin tsoro, mahaluki wanda aka durfa aka haife shi, duk sahabai almajirinsa ne, shi shigo da su a jini, kuma ba wanda yake daga sautin sa ma fiye da sautin sa. Don daga murya mai na nadari, daga murya har bayan mutuwansa, ka je wajen kabarinsa baka da dama ka daga muryanka fiye da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don zai rushe maka aiki. Ka kalli shugaban talikai, ka kalli manzon Allah ce yana tsoro Abubakar da Umar, shi sai kina da Ali. Wace irin ajini ne wannan? Isoronsu akan me? Don me zai yi tsoron su? Suwaye? Daga murya aka yi Qur'ani ya sauka. Yanzu ma tuhuma Allah ke yi kenan, tun da Allah ne ya ci annabi Ali, Manzo Allah ne zai nada Ali, amma suna jin tsoro Allah da manzansa, suna jin tsoro wani mutum sunansa Ali, yayi wani mutum sunansa Abubakar da Umar, suna jin tsoron manzon Allah, sun ki faɗa gaskiya. Qur'an da ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, wannan Qur'an yake zo ya ladabta da Abubakar da Umar da sahabbai. In za ku yi magana ma ku san gaban wa kuke magana. Wannan Qur'ani ya daina yi aiki ne har a gafala a zo a ba wani mulkin ba tare da Ali ba. Allah ne manta ne ko manzo Allah ji tsoron waye? Lokacin da aka fito da gawa shugaban munafikai, shi manzo Allah ya tsaya zai masa sallah. Shi na Umar ya zo daidai da gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gaban gawan, ce yan manzo Allah kar ka masa sallah, munafiki ne, yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Manzo Allah ya ce ya Umar kauce ni kadan, ka bani wuri shiga sahu. Manzo Allah to mance manzo Allah da wani tsoro duniyar nan. A cikin ruwayan Buhari shi na Umar ya ce na yi jara'an da ban taba saman zan yi wannan ban da su manzo Allah fada masa wannan gaskiya, fada masa wannan magana. A cikin sahabbai akwai wanda aka zo kusa aka haife shi, abin da ya ci manzo Allah yi, manzo Allah ya ce yi canja wurin ji tsoro har a zo an nada Ali, har a ɓoye shi a zo an nada Abubakar da Umar dan Shi'a. Wannan tasuniyan da kuka tattara kuke ta rushe duniya ta kaka za ku yi wannan magana, kun san wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaushe manzo Allah zai ji tsoron sahabai? Akan me zai ji tsoron su? Dob da zai bar duniya runduna ya kafa nafta yaki, shi yana da Usama. Lokacin Usama ina gan shekarar 20 ma bai kai ba.
Shaye-shaye gare.
Eh, a duk sahabai suna gindinsa. Shi a yi gunuguni cewa yaro ne, shawara suke bayarwa. Shin akwai wanda zai dosu manzo Allah ya ce a ɗauko shi? Har ya zo ya rashin lafiya bar duniya, da ya bar lafiya shi na Bakar ya zo shawaran da nada Usama abin da manzo Allah yi, Abubakar bai isa tuba Usama ba.
Ƙwarai.
Ka zo ka ci sahabai manzo Allah yana ji tsoron sahabai, to kun tuhumaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi Muhammad da bai yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yakin Hunainu duk wanda suka gudu manzo Allah sallallahu alaihi yana tsaye, kuma wani sahabai sun san wannan. Ya ce ana nabiyu lala kaziba. Yaushe manzo Allah zai bar gudu a duniya nan? Ka zo ku tumanci annabi Muhammadu da tsoro ya ki fada da yake nan. Kaga kariya suke ba sa son Sayyidina Ali.
Ali ma ba sa
Ai ba sa son sa. A'a malam, Sayyidina Ali ya doki jika manzon Allah, jikan yar na Fatimatu bintu Muhammadan. Ina suka gane wannan. Kuma jika na Hadijatu, wanda sai Allah ya tura shi, ya tura mala'ika Jibril ya ce a gaya manzon Allah ga na Hadija ina kawo abinci, in ta zo a gaya masa Allah yana mata salama. Na Fatimatu ita ce shugaban mata a cikin aljanna. Isa Umm Kulsum aka aura ma na Umar. Ka tsaya ka kalli wannan dan shi ma yarda da wannan bayan da za su yi a wuri dan shiya shi na Umar kafiri ne. Kafirci ma bai saya ba, gunki ne yi ubat, kafiri ne, arne ne. Yanzu akan kallawo ka kalli shi nan Ali ka ce ya doki jika manzon Allah, yar na Fatima, jika na Hadijatu, sai na Ali wanda ma Allah yana son sa, idoki yarsa ba Umar sanam Quraysh. Akan me? Da aka ji ni mu kuma ya zama abun wasa kuma.
Ƙwarai.
Shi aske fada wannan abu don gama gari su gane. Ummu Kulsum shi na Umar ya aure shi, suka haifi yara. Kuma ka zo kana zagin sa sanam Quraysh. A shi na Ali ne zaka kalle shi ji tsoron Umar. Wata na shi na Umar ya yi hukunci. Hadisi na cikin Buhari. Ka san ajini nasu, ajini wasan yara na cici. Wata na shi na Umar ya yi wani hukunci. Mahaukaciya ne ta yi zina. Hadisi na cikin Buhari.
Shi an daure za a jefa ta. Tunda hukunci bai ilimi bai zo wajen sai na Umar ba. Shi na Ali baya nan. Ina wucewa shi ga an daura wani maukaci ana jira za a jefa ta, shi na Umar ya yanke hukunci ya ce a kwance ta. Ko shawara bai nema ba. Ya ce a kwance ta. Aka ce me? Ya ce an doki kalami a gunta. Ko i nemo shawara shi na Umar ba. Shi na Umar da ya ji wannan ya yi farin ciki. Wannan shi na Ali ne zai ba yarsa, ba Umar yarsa yana jin tsoronsa. Hukunci Umar ya yi she soke.
Ƙwarai.
She ya gaya masa ce hukunci ba haka yake ba. Bayan manzo Allah bar duniya, Malam Umar ya malam shekaru. She na Umar da sai na Bakar suna gan cewa yin tamantu'i ala a ra'ayi lokacin hajji ikan sa mutanen a bar daki Allah ba za a je a yi umra ba. Saboda haka jama'a a ringa yin ifradi da kirani a ringa yi, amma ka yi tamattu'i. Wa ya fito ya yake su ya gaya masu. Shenna Umar, Shenna Ali ya ce ya Allah yana ce kaza, wani mutum faɗa da ra'ayinsa kaza. She rushe wannan fatawan da suke yi. A ce ya tamattu'i. Tsoron mai Shenna Umar yana ji su, Shenna Ali zai ji. Balma suna son sa, son sa suke. Suna so ya zo ya gaya masa abin da suka yi ba daidai ba. Addini kenan. Ka zo to nan sun kafircewa, sun sa Shenna Umar maka, Shenna Ali sun kafirce Shenna Ali.
Ƙwarai.
Dan Shenna Ali Allah ya ce kar ku aura ma 'ya'yan matanku akan arne. Shenna Ali ya doki Ummu Kulsum ya aura ma Umar da sun ce saro ne kafiri ne, bakke manzon Allah ne. Allah ya ce wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan. Anan ba Ali suke so ba, sun kafirce Ali kin Afirka ce. Saboda ka shi'a ba jini ba ne, kin Allah ne da kin annabi Muhammad da kin gidan manzon Allah da kin Sayyidina Ali da kin na Fatimatu da kin na Hadija. Ya jika manzon Allah za a ɗauko ba Umar, kuma ku ce wannan takiya ne yana tsoro ne. Tsoro mai Sayyidina Ali zai ji a tsoro nan. Duba in za a doki hukuncin da Umar ya yi, Sayyidina Ali yana da dalili zai soke shi ko Abubakar ya yi, kuma su ce da shi sannu. Kage ba jini suke so ba, ba wani ajini suke so ba. Annan muke kira matasa sai har tara da wannan ajini kasanta ajini aka kallawa, kuma ba su da hankali. Aka kallawa ba dan shi'an da ya zama sahabi har duniya tashi, tabi'in kirki ma babu su a cikin su dan shi'a. Ka zo duniyan nan ka ringa mutuwa, ka ringa shan shayi annu agu da nadi jahilci, ba abin da ka sani in ba zagin sahabai, shi shan shayi annu agu da taba.
Da taba.
Ka zo da kana da hankali. Tun sai na Bakari na Makka da sauran sahaba ake ta dukansu, suka tafi Habasha, suka zo suka aura ma manzan Allah, manzan Allah ya aura masu, aka karkashe wansu, aka ci akorin manzan Allah, aka fasa kansa, suka tara Qur'an suka rubuta, suka yi komai da ajinin Allah ya yarda da su. Nassin Qur'ani ya ce mutanen Hudaybiya, Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim. Kafin ka yi magana Allah ya sai ce na san abin da yake zukatansu sahabai, kuma na yafe masu. Ba shi ka ce wani Allah shi ke fanda abin da yake zukatan. To wanda suke Hudaybiya, Abubakar na ciki, Umar na ciki, Usman, duk sahabin suna ciki. Malam Umar, malam abin nan shi ya ce waɗanda duk ƴan wuta ne.
Subhanallah.
Na fata kana gane wannan zancen. Tai Allah ya ce ƴan aljanna ne. Shi yanzu ka zo daga baya ka ce duk waɗannan alherin da mutanen suka yi da ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da imani da shi, da yaki tare da shi, da yin sallah a bayansa, da aura masa, da rubutun Kur'ani, wannan aiki bai masu komai ba, su ƴan wuta ne. To kai da ka zo daga baya, Malam Shekaru, fahimci wannan kiyasin, wace irin aiki za ka yi kana da domin za ka shiga aljanna? Fahimce ni malam. Inda Abubakar da Umar da sauran sahaban da yadda suka hijira suka bar gidansu suka zo Makka, Shenali da ya zo Makka kafafuwansa ya kumbura, duk sahabai suka bar iyalansu haka suka zo.
Suka zo suka tabbatar da wannan dauran. Allah ya ce yarda da su, manzo Allah ya ce yarda da su, ajina Allah ya ce yarda da su. Shi a suka zo ce duk waɗanda kondam ɗin wuta ne. To wanda ya shiga shiya yanzu ina yake da tazkiya ko wani domani miskar zarraci yanda sahabbai suke da shi? Yanzu kuma dan shi yayi tuciya zai shiga janna, ta wace irin aiki?
Lallai ba dai da zagin sahabbai ba.
Inda yana da hankali. Sahabbai nan aiki suka yi, Allah kuma ce inna ma tujzauna ma kuntum ta'malu wa huru in ka amsali lulu'i maknun jaza'an bima kanu ya'mal. Ko ba haka ba da malam?
Ƙwarai kuwa.
Tayyib. Sahabbai aiki su bai cece su ba. Ke dan shi ka zo kai ba tabi'i ne ba, amma ka ce kai dan aljanna ne.
Ba tabi tabi'in ba tabi.
Aikin ka rabin wancan aiki manzo Allah ya faɗa ce wanda suka yi hijiran farko kamar su Abubakar da Umar da wanda suka zo baya ma aiki su ba ɗaya ba ne. Shi ka ce waɗannan duk ƴan wuta ne. Me zai sa kai maka samu itma'inna cewa sallan da kake da wannan nedin da zinaci zinace da shan taba da shan kofi annu agu da ƙarya shi zai saka shiga aljanna inda kana da hankali?
Allah. Gaskiya.
Ai jama'a, ai jama'a, duk waɗannan ajinai mala akram kallahu wannan suka kawo. Anan zan sake kira kuma wasu yan wasu faye. Wani ajini ake zuwa ce kowa Allah ne. Wannan duk mutum da ya san Allah, yin salata annabi ana son sa, yin zikiri ana son sa, ƙauna Allah zuhudu ana son sa. Magabata suna kira wasu haka sufaye masu ƙauna Allah, masu son Allah su yi abin da manzon Allah ya zo da shi. Amma kun gan cewa abin zai kawo sharri, har bani adam baki mutum fito ce shi Allah ne. Ka ga yarinya da namiji su rungume juna su ce komai halatta a gunsu. Gara ku bari wannan abu a jinin ma don ku yi sira, don sadi zari'a. Ba yanda za ka yi ku ga yara bakake yanzu tsirara suna nuna wannan abun a ce wai su a jini ake yi. Mutum ji tsoron Allah. Allah fa mutum baki mutum da aka zuka aka haife shi ya ce shi Allah ne, ya ce komai Allah ne. Su zagi annabi Muhammad, su zagi addini. Ba gara bari wannan abun ba. Babu shakka mutum kamili, mutum mai son Allah yake salata annabi. Salata annabi ba shi da sakamako, Allah ne yake rubuta kayansa ba. Mutum da yake zuhudu, yake kiyam laili, yake zikiri safe da yamma, fine, shi abin da ake so. Amma yin wannan abun da sa wani suna wanda zai jawo maka bala'in da ba za ka fita wurin Allah. Mala akwai babu laifin da ya kai laifin shirka. Akbar shirka wanda Fir'auna bai yi ba shine mutum ambaci cewa shi Allah ne. Fir'auna ya yarda shi Allah ne, amma Allah kuma amma waɗannan sun ce komai Allah, an yarwata Allah. Fir'auna ya takaita shi, ya takaita Allah ya guda biyu.
Ƙwarai kuwa.
Amma ka zo baki mutum ka ce ko Allah ne, kuma da wani ma da shirka karara.
Subhanallah.
Wannan na ji masu wanda suke su ji tsoro Allah, su sai Allah su yi na jiransu, babun wasa ba ne.
Ƙwarai.
Wannan rayuwar da muke ciki a koma ga Allah, tsaya abota Allah, kaɗai ta Allah. A bar wani sunaye kungiyoyi da wannan ce kawai wahabiyawa, wai izala, Tijaniya, ka ajiye su mu koma ga Allah. Duk kowai tuba ya koma ga Allah. Allah shi kadai ake bautawa, annabi Muhammad shi kadai ake bi. A fahimci, a bisa fahimta magabata na ƙwarai. Duk wannan tasuniyan ga abin da zai kawo mu ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaskiya mun gode ƙwarai dangane da wannan bayanan da malam yayi. Allah ya saka da alkhairi. Kuma da mun so mu karɓi wayoyi yanzu, amma yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo insha Allah za mu fara karɓan wayoyi in Allah ya so da kuma wasu tambayoyin da muke da su insha Allah. Ƴan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, sannan za mu dawo mu ci gaba da bayanai da kuma karɓan wayoyi ƴan uwa da za su kira insha Allah. Mu haɗu bayan hutun rabin lokaci.
Kana ganin na wuce minti 15?
Domin nishaɗi, ilimi da kuma wasa ƙwaƙwalwa. Ku kasance da tashar mu ta Africa TV 3 a cikin shirinta na fagen gasa kai tsaye a dukkanin ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 daidai agogon Makkatul Mukarrama. Ta yadda wannan shiri ya zo muku da wani sabon salo, idan kun zaɓi tambaya za a kawo muku amsoshi kala daban-daban ta yadda sai dai kawai ku zaɓa ku darje. Suratu Naba'i.
Wannan aya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a cikin wace sura take?
A fatin Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha, Malama Habiba, kin tabbatar?
Eh.
To, bari mu ji daga alƙalan musabaka. Africa TV 3, tafarkin rayuwa. A sha kallo lafiya.
'Yan uwa masu kallon tasha namu na Afirka TV 3, marhaba da dawowa bayan sake dawowa cikin hutun rabin lokaci, kamar da muke tare da babban bakonmu kuma malaminmu a Sheikh Abdul Wahab, tare da bayanin da ya koro mana dangane da irin wannan aƙidu da kuma wa'annan abubuwan da suka yaɗu musamman ma a cikin al'umma, na samun cewa wa'anda za su zo suna yi ta suka ga sahaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da matayensa da iyalansa, da kuma ikirarin cewa ana son su, su ne kuma masu ƙaunar su. Kuma ana warware wannan abun da abubuwa da yawa wanda malai ya kama da dalilai da suka yi ta faruwa na nuna cewa babu alaman so ko ma wanda abin da ya kusa da haka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu daga irin wannan akidu kuma ya shiryar da mu ya samu gane gaskiya. Akramakumullahu, kamar ba ku ga cewa abin da ke sa mafi yawancin matasanmu ko awam waɗanda ba su san wannan aƙida me yake kumsa, kamar rashin ilimi ne ko rashin sani haƙiƙanin wannan abu? Domin mafi yawanci wanda ke maraba da irin wannan aƙidu da sauransu, ko in ma ya zamanto ya ga wani abun da ke cikin wannan addini da zai birge shi, zai samu biyan buƙata bayan alabe bayan sabar a halbe barewa da sunan cewa wai addini ne, kamar mutuwan duka da sauransu. Amma kafin na ida su tambaya ta, za mu karɓi waya. Malam Ali daga Niger, assalamu alaikum. Salamu alaikum Malam Ali daga Niger. To wayan Malam Ali daga Niger ya katse.
Malam Adam, birma su aka yi mafi yawansu.
Eh. Me aka yi?
Birma su. Ma'ana haka masara ne sun faɗi. A ta yanzu abun tausayi, za a ga mutum da ya karatun zamani sunansa professor ko yana da doktora, amma juju ne. Saboda shi tunaninsa da kwakwalwansa wannan da'awan don a tabbatar da shi na ban kasa. Haka ka tafiya da su. Farko yan wadda suka fara damuwa da zance a jini ABU Zaria. Wannan shine tafiya farko. Za a kawo sun da duniya an sami juye-juye hali, kuma ana ga akwai zalunci a ban kasa. Da wannan aka bar masu. Amma duk professor da bai yi karatu ba, duk professor bai san abin da ke, wani doctor bai san abin ba, kin Amerika zuciyarsa na karya, shi mai da shi an ci shi na gyara a yi magana, bai sai yi karatu ba. To kaga bir masu aka yi, kuma akwai jahilci, akwai son zuciya, kuma akwai rashin tsoron Allah. Ya kalli farkon ajini ya auna da wannan, kuma akwai atifa. Atifa shi na zuwa ce ga yadda aka kashe Husaini, da wanda za a zo na tattara ke ga yadda aka kashe Eh, a wani drama, ga yadda aka jika manzan Allah, ga yadda aka kashe.
Ai wani drama. Ai wasu abubuwan ke
Duk mai ruhi aka gaya maka yadda aka kashe Husaini, shi ka rikice ka yi kuka.
Ƙwarai.
Amma shin da shi suke nufi ne? Ni da kai da sauransu, ba mumini abun kirki da yake kasan da ya ce wanda ya kashe Husaini ya yarda da shi, kuma wanda ya kashe shi na gaban Allah zai zo. Wannan shin mai da shi wani addini ne sabo? To amma akwai gangan kuma na son zuciya na matasa da wasu da katara.
Malam, muna da waya za mu ɗau.
Na'am.
Malam Abdulrahman daga Najeriya. Assalamu alaikum. Marhaba da zuwa cikin wannan shiri, Malam Abdulrahman. Alo Malam Abdulrahman, ba ma jinka da kyau. Alo? Na'am Malam Abdulrahman, bismillah. To wala Malam Abdulrahman, ba ma jin wayan naka da kyau, ko za ka rage sautin talabijin in naka ko ka kare kira, la'alla wayan za ta yi. Yana yi yana katsewa, ba ma jin ka da kyau Malam Abdulrahman.
To muna ga ma wala Abdulrahman haka.
Mala a gaya masa a tattauna kan wannan zancen ka abin da kake faɗa yanzu a kan kallon malam shekaru. Za ka yi mamaki ka samu ce karatu ya kai profesa, amma ya ki tsayawa ya fahimci addinin Allah. Da wani nau'i cewa yana sa yi shari'a, da nau'i cewa wani su waɗannan masu akidan suke yaki Amerika. A mene ne Amerika? Ne me suna Amerika? Ina ruwan Allah da wani zancen wani Amerika? Kafin ko ina yake ba ruwan da wani abu. Amma yaudare ka ka zo ka taka abin da ba za ka iya sauka ba. Ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin kiyama a ce na Aisha ba ma guje ya ce, yar wuta ce,
Subhanallah. Subhanallah.
kuma karuwa ce. Kana da hankali zaka ɗauki wannan addini yanda za ka karbo ran shugaban talikai kansa yana ƙirji na Aisha. To da Allah bai taba halci masoye duk duniya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin zai bar duniya ba kowa a ɗakin ba shi ɗaya ta ba, aka karbo ran. Ka kalli wani addini zaka zo ka gaya wa Allah tashin kiyama, ka kalli iyalai manzon Allah ce yar wuta ce, sanam ce.
Malam, za mu karɓi waya kuma.
Ai gangan ne aka makalla.
Malam Haruna daga Najeriya. Bismillah Malam Haruna, marhaba.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Malam Haruna.
Malam, gaskiya ina so ma godiya ne saboda inda za mu samu malamai haka a Najeriya, a duk duniya, gaskiya zai yi kyau sosai.
To yayi kyau Allah ya.
Amma masu faɗin gaskiya haka nan.
To Malam Haruna godiya ne ke. Malam yana jin insha Allah, Allah dai saka da alkhairi. Ko kana da tambaya ko wani ƙarin bayani Malam Haruna?
To gaskiya ina son ma malam godiya ne.
To Malam yana jin ku Malam Haruna.
Ina son godiya, Allah ya saka malam.
Amin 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 amin, mun gode ƙwarai Malam Haruna, Allah ya saka.
Saboda
Allah ya saka lafiya. Na'am.
in za mu samu irin malaman na duniya kan gaskiya zai su faɗin gaskiya.
To Allah ya yawaita mana irin su kuma ya ƙara ma rayuwarsu albarka inda za su fa'idantar da al'umma. Mun gode ƙwarai Malam Haruna, mun gode.
Ok, to Allah ya saka, Allah ya saka.
Amin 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 Malam Haruna.
Amin. Da kai baki da ku ci gaba.
Da hadda kai Allah ya saka da alheri, jazakallahu khair.
Ok, amin, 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 amin.
Mun gode ƙwarai. Ya jazakallahu khair.
Ina jin ka.
Malam, kamar yadda kuke bayani kan cewa ƙwarai.
Akwai birmawa. A nufi da mutum wani abu daban. Ka ga abin da suke yaudari matasa yanzu. Ai akan kallon duk mutum da Allah ya harce shi zai so ahlul baiti. Wannan shine unwanin su, son ahlul baiti.
Ƙwarai.
Akan kallon son ahlul baiti bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ahlul baiti ba wanda ya kai shi Ali.
Ƙwarai.
Ka zo ka kalli shi Ali ya doki yarsa mace jika farko ya ci amana manzon Allah,
Ƙwarai.
ya ci amana na Fatima, ya ci amana na Hajijatu, ya ci amana kansa, ya ci amana Qur'an, ya ci amana gidansu.
Idan yadda suke ikirari ba?
Ina kai ka ne ai a kan harshen su muke magana. Ya doki Ummu Kulsum ya aura ma shi na Umar.
Gaskiya kai.
Tashin kiyama me za su ga shi na Ali?
Ƙwarai.
Me za su wasafa shi? Ka sai daga nan ka san tsakanin su da addinin Allah sama da kasa ne.
Gaskiya.
Duk wuri ne ka aka kalla, duk fakewa ne, ba sahabi a cikin su. Ba su ga manzala manzala ya gansu ba. Duk abin da suke wahami ne, shirme ne. Me za su gaya wa Allah? Ka kalle shi na Ali tashin kiyama kai masa wannan tuhuma. To yaushe yake son ahlul baiti? Wace dalili nuna cewa dan shi yake son ahlul baiti? Baki ɗaya ahlul baiti da ya tattara na waje na Ali. Shi haifai Hassan da Husaini. Ka zo ka kalle shi ka ce ga abin da ya yi.
Gaskiya.
Ai jama'a, Allah ya sauke.
To muna da waya, za mu karɓi waya.
Na'am.
Malama Sa'adatu daga Najeriya, bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa malama.
Malam, ina yi wa malam barka da zuwa, ina yi mai fatan alkhairi.
Malam yana jin ku, yana gode ƙwarai.
Amin amin.
Na'am Malama Sa'adatu. To wayar Malama Sa'adatu ya tsinke. Na'am malam, kamar yadda kuka yi bayani gaskiya cewa irin wa'annan abubuwan da hankali ma ba zai ɗauka, za a ce wanda suke cewa suna ikirarin su suna son Ali da sauransu, kuma ya zamanto Ali da kansa zai ɗau ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya ba wanda su a aƙidarsu suna dibin cewa ɗan wuta ne.
Me akidansa? Ai shi na jinin su ma.
Addininsu suna dibin cewa kusan
Ajinin su ne. Ajini ba wani ajini shi Abubakar da Umar da Aisha da Fatima na Aisha da Hafsa da duk sauransu ƴan wuta ne. Shi ne dama ajini tuta ajini. Fiye da hannu ba wani ajini bai wuce wannan ba.
Subhanallah.
Bai wuce wannan addinin ba. Kuma ka yadda shi na yi wannan. Sayyidina Ali kowa ya yadda ba jarumi irinsa, babu jarumi jarumtaka ahlul baiti a sami irinsu da papa manzo Allah sallallahu alaihi da aka kashe shi a Hamza a Uhudu. A cikin jarumai ba za a kwatanta irinsu ba. Baya jin tsoro ifadar hainsa shi na Ali. Ranan da aka je Hudaybiya, shi ke rubuta wahayi, yake rubuta sulhun da ake yi tsakanin manzo Allah da Qurayshawa. Aka zo don ka fahimci zancen, aka zo aka ce arna suka ce ciro Rasulullahi, e goge Rasulullahi, goge. Ya riga ya rubuta Muhammad Rasulullahi, shi na Ali. Shi manzo Allah ya ce Ali e goge Rasulullah. Shi na Ali ya ce ba zan iya ba, wannan ya fi ƙarfi na ya Rasulullah, ba zan iya goge Rasulullah ba akan wani kazamin in goge Rasulullah, ba zan iya ba. Waye shi na Ali zai ji tsoro a duniya kuma?
Gaskiya.
Ya ce ni ba zan goge Rasulullah ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arini iyahu. Shi manzo da kansa ya goge saboda shi na da wahayi, ya san me zai biyo baya. Ka kalle wannan shi na Ali ka ce ina tsoron Umar ya aure masa, ya ci wannan amanan, kuma daga baya ka doki tuta ka ce kana son sa.
Gaskiya.
Ai jama'a, atifa ba jini ba ne. Dan an kashe Sayyidina Husaini, babu shakka ba zalunci mai girma. Daga cikin kashe Sayyidina Ali da Sayyidina Umar da sauran sahabai kamar irin abin da aka yi na Husaini. Amma Allah ya cire haka ne daukakan da ya masu, kuma zai kama wanda za su yi. Kuma duk muminin kirki zai ji wani abu a zuciyarsa, wannan shi ne daidai. Amma ka mai da wannan addini, ka ikilabi duk addinin da aka yi tun farko, ka zo ka mai da shi wani abu, ka saya kana wani addini, wai yaushe za ka gaya wa Allah lafiya? Karkala mangana ce. Kuma matasa yanzu ba sa son karatu a karon kallon, ba karatu suke so ba, hayaniya ne. Saboda waɗannan mutanen sun zo gari shine zagin shugabanni, cin mutunci shugabanni, zagin shugabanni. Su ba sa jin tsoron kowa, ko dan gidan waye ne, ko ma waye, cikan baki. To shi matasa abin da yake so kenan, igan cewa an samu mai cikan baki. Saka duk abin da suka tattara gindin su shine don idan kowaye shi a zagi kowa, su fito na fito. Ai kaji shugaban su yake ce da su matasa su yankuri, sojoji sun shigo, shi sai yadda za su yi da su. To ina kake yanzu? Jarumin kana fara mangan ka sai me kake fara? Ina waɗannan matasa yanzu? Ka ce a bar sojoji shigo. Yanzu kai ka san Allah, mutanen isna na da 'ya'yanka, ka sa a bar masu su yi legima ba gari ba dalili. Wannan yaƙin da kake so a yi, su shigo a yi yaki akan me? Akan me za a yi yaki? Dawan ka ba fahimce ka ba to. Don me za a zuba da gini? Don me za ka zuba da gini? Akan me? Me aka fahimce ka? Me ka kawo? Sabon me ka kawo? Wani jini ka kawo za a fahimce ka? Karon kalla wannan shine rayuwa. Shi matashi na son kagan duk Boko Haram da ire-iren waɗannan, shi ga matasa suna bi duk waɗannan kazanta abu. Shi matashi na sani a ce an zaga wannan, an zagi, an keta alfarma wannan, ko a ce za a yi fitina, ko za a yi to mafiya waɗannan abin da suke yi kenan. Ba nusu a ciki shela mara rahimahullah. Shi sa kage suna bin su yiwu wanda kuma ba zai kawo alheri ba. Ba zai kawo alheri ba malam. Na'am.
Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi dangane da wannan bayani. Daga cikin abin da shi na'am muna da waya malam za mu Na'am.
Bismillah.
Alo, salamu alaikum. Wace salamu alaikum. Alo, salamu alaikum. To, muna ga alo, salamu alaikum.
Zan ta doshi, zan ku zan ta doshi.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wace malama ce daga ina kuma?
Wallahi ni ce Mama Adam daga Saudiya.
Masha Allah, marhaba da zuwa Mama Adam daga Saudiya. Marhaba a cikin wannan shiri.
Alhamdulillah, alhamdulillah, kuna kalau ko?
Lafiya lau muke, alhamdulillah.
Eh, ya gaji, alhamdulillah.
Lafiya lau muke, alhamdulillah, Mama Adam.
Ya ayyuka?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Gaskiya.
Ya abin da kuke ba da hannun muna karuwa da shi, kuma muna jin daɗi da shirin da kuke turawa. Amma yanzu muna da matsala, babu abin da ba mu iya kallon ku a nan ƙasar Saudiya. Mu kuma muna karuwa da abin da kuke aiko mana, don mun gaji da neman garin ba mu samu ba.
Gaskiya haka dai ne, gaskiya haka ne wallahi. Amma insha Allah, insha Allah.
To da da yanda za a yi sai a ɗan gyara mu ma mu yi kallon ku.
Gaskiya haka ne, tunda da ana kallon Africa TV 3 duk ƙasashen namu na duniya har ma nan Saudiya, amma kuma an samu wani tangarɗa
Eh.
A'a, ba tangarda, gaya mata gaskiya ma tun da ta fito karata ne ma.
kaɗan.
Ajiya, Allah ya maki albarka. Ajiya, satin nan muka yi taro.
To,
Ba abin da ya kawo wannan abin na daga cikin abin da ya kawo wannan rashin kuɗi na ajiya.
To malam tunda malam yana cikin
eh.
Eh, saboda yanzu mu ne abin nan a cikin kwamitocin, amma kagan guda uku na Afirka, akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku.
Na uku ne na Hausa.
Na uku na Hausa. Hausa kuma akwai mutanen Sudan, akwai mutanen soja, iyayenmu a nan da suke so. To amma kuɗin ba dama a samu wannan kuɗin da zai hada da na Laraba, na Arabiya
Eh.
Ƙasashen Laraba da Afirka.
da ƙasashen Laraba kuma ya koma na Afirka. Wannan in kuna da dama ku taimaka wannan sha'ayi a samu dama kowa iji ajiya. Wannan shine uwa uba taron da muka yi kenan, abin da ya kawo daga Najeriya kenan. Ya za a yi a samu da Sudan da nan abin da ya shafi abin nan Saudiya da wuraren ƙasashen da suke jin Hausa, ta
Saudiya da duk sauran ƙasashe.
Eh.
abin da ya shafi Libya da sauransu. To amma abin an je tashahudi dai, salamu alaikum, zai koma zancen kuɗi na ajiya.
Eh.
To
A taimaka da addu'a, insha Allah an samu,
To shi kenan.
a taimaka.
za a samu ajiya, kuma Allah ya maku albarka, Allah ya sa a gama lafiya.
To mun gode, Allah ya biya ku, Allah ya saka muku da alheri.
Amin amin. Amin.
Mun gode, mun gode, muna jin daɗin hadisin naku sosai.
To amin,
To mu ma mun gode
Wallahi
amin, amin.
ƙwarai.
muna jin daɗin shi sosai. Mun gode, mun
Mu ma mun gode, Allah
Mu ma mun gode
gode, Allah ya biya
ya saka da alkhairi.
ajiya, Allah ya sa a gama lafiya.
ku, Allah ya ƙara buɗi na alheri.
Amin amin.
Ya rabbal alamin.
Mun gode ƙwarai Mama Adam, Allah ya saka muku da alkhairi dangane da wannan kiran
Alhamdulillah.
Amin.
da kuka yi. Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Na'am.
To ni ma na yi godiya, to shi
To
To sai to mun gode, assalamu alaikum.
an jima.
Na malam, gaskiya maganar da ita Mama Adam ta yi, kusan mafi yawancin mutane masu zama a ƙasashen waje wanda ba Afirka ba, sawa nan Saudiya ko sauran ƙasashe na wanda ba Afirka, suna fama da rashin samun wannan tasha. Kamar yadda kuma kuna ɗaya daga cikin amintattun wannan tashar ma na Africa TV 3. To kuma Allah ya sa kun sai suka yi tambaya, kuma alhamdulillah kuna nan.
Ina faɗa abin da zan iya faɗa. Akwai Allah Allah Allah, masu kuɗi suna jin mu.
To da fata Allah subhanahu wa ta'ala zai taimaka. To Allah zai taimaka.
Kuma bayan da mutum zai ke ci a rayuwarsa shi da abin da al'umma za su karu.
Ƙwarai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce rayuwa bani Adam wanda al'umma suke fanuwa ta rayuwarsa.
Ƙwarai.
Kaga inda za a samu irin wannan al'umma su karuwa yana da kyau.
Ƙwarai wallahi, sosai wallahi.
Amma kuma makaranta ya shafi duk waɗannan abubuwa, malamai nawa da tafsiri da abubuwan da ake yi.
Ƙwarai.
Wasu al'umma ba su yi karatu bayan suka yi nadama, amma shi su karuwa na don su don tashin kiyama abin da manzo Allah ke buƙata cikin al'ummansa.
Ƙwarai, bal wannan TV.
Sallallahu alaihi wasallam ya ce fa man kana fi qalbi miskar zati min khair dakhala janna. Duk wanda zuciyarsa akwai alheri shine tauhidi, tabbatar da Allah. Duk kwashe-kwashe da kake ga muna yi, ana buƙatar mutum kafin bar duniya san Allah.
Ƙwarai.
Allah shi kaɗai ake bautawa.
Malam za mu ɗau.
Wannan shi ke ci shi.
Malam Abdulrahman daga Najeriya, bismillah.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Na amin wa alaikum salam. Ina malam barka da zuwa wannan tasha mai albarka.
To malam yana karɓa muku malam.
Alhamdulillah, karon kallah, sannu malam, sannu.
Sannan yawa san malam, ina son in dan ba da dan shawara ne akan na ji ita wannan mata da ta sauka yanzu, ita maman Adam.
Eh.
Ta yi an yi magana akan cewa ana magana matsala ne na kuɗi ake son a tallafa domin ganin tashan ya ci gaba da nuna a ƙasashen Turai, a ƙasashen Larabawa misali.
Ƙwarai, da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya wanda ba na Afirka ba.
Hakan na ce to ya kamata a ce a sa wata gidauniya misali, wanda ko da akan lamba ne ko wani abu ga wanda yake da sha'awar taimakawa ya taimaka da abin da Allah ya hore.
Amin malam.
Halalle ya yi.
Domin an ci gaba da a yaɗa abin a sauran tashashi a sauran ƙasashe.
Haka dai ne. To haka ne malam, wannan shawara taka za mu rubuta kuma za mu isar da shi insha Allah ga
Allah ya ba da niyya insha Allah. Ya sa da shi da cikin abin nan. Allah ya ba da
Yawa
shugabannin wannan tasha
ka
insha Allah.
insha Allah.
ga niyya mumini, kowane mutum da tunaninsa,
Ƙwarai,
Na'am.
Allah ya ba da lada, Allah ya baka lada, Allah ya baka wannan tunanin, Allah ya sa a yi haka.
ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Saboda a nan duk masu kuɗi sun yi nasu a nan
Amin, amin, da albarka ne.
Ƙwarai.
su suka yi wannan, an yi na garurruka guda uku.
Haka ne.
Ƙwarai.
Ya kamata mu Afirka mu tashi a tsaye.
Haka.
Ƙwarai, haka dai ne wallahi malam.
Na'am.
Mun gode ƙwarai, Malam Abdulrahman, Allah ya saka da alheri dangane da wannan shawara da
Yau ina ɗan ƙarin magana kuma guda ɗaya, malam.
Aha, bismillah.
Yau na ce malamanmu da muke da su a nan ƙasar Najeriya misali. Ina magana akan duka malaman gefen Izala ko ɗarika da sauransu. A yaushe duk malamin da ya samu dama irin haka yana ƙoƙarin kare aƙidun shi da sauransu. Wanda abin da yake gaban musulmi, duniyar musulunci a yanzu, ina ganin kamar ya wuce haka. Akwai ƙalubale da ake fuskanta, musulmai suke fuskanta musamman a Najeriya, da wasu ƙungiya na kiristoci suke bin cikin daji suna ta mai da mutanenmu, misali waɗanda suke da ƙarancin malamai da suke zuwa su musu karatu. Wanda ya kamata a fuskanci wannan domin a ga an kwato ina mutane da ake ta ƙoƙarin hallakar da su cikin wancan ƙungiya na kan na kiristanci da suke zuwa suna yawo, masu missionaries ɗin nan. To abin da ya kamata malaman mu su dan mai da hankali akan shi ba sa yi, sai dai ƙoƙarin wannan ya zagi wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ce wannan ba jini yake, wanda ina ganin kuma ci gaban duniya ya kamata a ce mun wuce wannan matsayin.
Ƙwarai, haka ne, Malam Abdulrahman.
Malam Abdulrahman, magana ce.
Shi ne nake ganin kamar malam. Na'am.
Karasa,
Karasa bayaninka.
Na ji daɗin shi. Na ji daɗin bayanin da malam ya yi a yanzu haka.
Ƙwarai.
Akan cewa magana a cire maganar Izala, a cire maganar waye da sauransu, a zo a yi ma addini aiki.
Abi Allah da manzonsa.
Ina a bi Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. To shine ni ma nake ƙara ba da shawarar cewa malamai irin haka idan sun samu dama da za su daina zage-zagen junansu, su yi abin da ya kamata su yi ma mutane. Tunda ko Saudiya idan ka je yanzu ba za ka ji an ce malamin ɗarika ba, ba za ka ji an ce malamin iza. Duk da an yi maganar malamai, malamai ne ake ba a maganar wani ƙungiya da sauransu. To me yasa mu a nan ake maganar ƙungiya da sauransu?
Haka dai ne, malam.
To shine maganar da nake. Na gode, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi mun gode ƙwarai, Malam Abdulrahman.
Ai magana ya yi na hankali, amma abin da ya sa, Malam Abdulrahman, addinin musulunci ya zo da ka'ida ne. Na fatan gane malam abin nan. Cin mutunci dan wanka ko ka zagi dan wanka don ina tarika ko ina wani abu, wannan ba zai sa ka shiga aljanna ba ko ka shiga burma kanka za a yi. Amma kuma ba Izala ba, ba wai wahabiyanci ba, wani abu ba. Akan kallon wani mahaluki, wani akida zaka yi shiru don Amerika ta yi ridda, kafire ne ko wai kafirci, ka zo dan wanka da kuke tare da shi ce shi Allah ne. Me zaka je ka ga Amerika?
Gaskiya.
Ka sallaka wanda ka je ka ga Amerika mai wace akida ne? Ka ga ba zance Izala ba ne, ba zance wahabiyanci ba ne, ba zance mutum baki mutum ya san gaban da ya fita cikin gindin mahaifiyansa ba zai iya faɗe shi ba.
Malam, za mu ɗau waya. Malam, muna
Shi ka zo ka ce kai Allah ne. Dole ne a fada wannan. Ba zance Izala ba ne, ba zance wahabiyanci ba, zance addini ne, Qur'ani ne. Aka zalika mutum zai kalli shugaban talikai manzo ne masa tuhuma, dole ka faɗa abin da yake akwai. Malam Abdulrahman, shine addini, ba zance kare wani kungiyanci ba ne. Dole ne kai ma da sauransu ku yadda zan so dan wana, in so mumini, in so dan duk kowane irin ƙungiya ne yake ma hidima musulunci. Inda ya fito ne na hidima musulunci, zan so shi dan wana ne. Amma da shirci ibi doka Allah, ibi abin da manzo Allah ya kawo shi amsa fahimta magabata. Wannan shi na ji ne. Don wani moriya zan yi zan zagi dan wani ina ce sufi na zikiri salati yadda manzo Allah yake yi, ina ambaton Allah, ina zuhudu, in zage shi ce da shi mai. Amma yadda mutum ya bari wannan hanya, ya ajiye shi, ya doki hanya ya koma wannan hanyar da ba koya mana ba. Ko mutum ya ce ko shi Izala ne, ya zo yana ganin kamar ya fi kowa, ya zagi kowa, ai ba ji ne ke yi ba kenan. Ma'ana jin da ake so a yi, fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah wa rasuli. Ku koma littafi Allah da sunan manzo Allah bisa fahimta magabata. Duk wannan wahalar da muke ciki, arnan ba za su yi fasa ba, kuma ba za su yi mana komai ba. Ma dama yanzu to Amerika ba zai ce da kai ka ce kai Allah ne, to me yake buƙata kuma? Ko ka zo kana zagin sahabbai sun nuna shi da ka ce kuma addini ne. Wannan shine mara Abdurrahman, shine fahimta mu. Mu shirya tsakanin mu tuku, mu aji wannan akida batattun akida, mu koma mu yadda da Allah. Wanda zai bauta Allah da yin salati da zikiri da daidai wanda manzo Allah ya kawo, shine mafi yayi a cikin mu.
Wanda kuma zai saya yadda Allah shi ne yake bautawa, shi ne fiye a cikin mu. Amma ba zan yarda da mukuzatu wa mutaraji hatu wa natihatu mu kwaso a ce wannan shi na jini ba zan je ko ina ba.
Gaskiya.
Da ya samu dace.
Amin, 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 amin. Kuma daga cikin shawaran da shi Malam Abdulrahman ya ba da na cewa ko za a yi wani gidauniya, wannan za a isar da wannan sako zuwa ga abin ga malam. Wani zai iya tambaya cewa ko wa'annan suna ikirarin cewa suna so yayya da Ahlul Bait da masu yan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba sa jin komai, ko da shi Husaini suke ji kamar shi ɗaya ne Ahlul Bait. To me yasa ba sa jin sauran?
Shi na ce mai hankali ba zai shi an ci ba. Kaga in ka lura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kalli Hassan ya ce sayyidi ne, shugaba ne, shugaba ne, kuma zai yi sulhu su kankani fi'atain, jama'a guda biyu wanda bayana fitina zai taso. Shi manzo Allah wahayi ne kafin yin hijira ma zuwa Badar. In ka duba Buhari da Muslim, mafarki yayi a Makka kafin hijira, Malam Adamu. Wannan mafarkin daga baya aka zo mafarkin da ya shine yanka sahabansa gazwatu Uhud ma shine mafarkinsa kafin mai hijira. Babu nan bai nuna masa ba.
Malam, ko za mu ɗau waya?
Eh, ɗauko wannan.
Akwai Malam Abdulrahman daga Najeriya. Assalamu alaikum. Alo, assalamu alaikum. Tai ba ina ga wayar Malam Abdulrahman ya Eh.
Shine kuma. To abin da nake ga akan kallawa, ba za su iya bin Hassan ba, ba za su iya ba, saboda kalmomin da Hassan ya amfani da shi da rayuwar da ya amfani da shi, ba za su iya bi shi ba. Don shi ya doki mulkin baki ɗaya, domin yana da runduna. Hassan yana da runduna wanda zai gama rundunar Mu'awiya lahaza ɗaya zai gama da su. Da Mu'awiya da jama'ansa, sojojin rundunar Hassan zai iya gama da su. Shi ya doki mulkin baki ɗaya, ya ce da shi na Mu'awiya ungo, amma da sharci gidanmu gidan kyauta ne, homsin namu. Shi ya tara Kureshawa wanda suka yi hijira, ya ce ku shaida ringa ba homes mu don gidanmu shi a ba farki komai.
Muna tare
Shi ya faɗa wannan Husaini. Yanzu in sun ce Mu'awiya kafiri da rundunar Mu'awiya kafiri ne, wa ya ɗauki mulki ya ba Mu'awiya? Saboda haka za su kafirta shi.
Ƙarin tambaya ƙwarai.
Da.
Muna da waya malam. Alo, salamu alaikum Malam Muhammad.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Muhammad daga ina?
Daga Abrikos.
Masha Allah, Malam Ibrahim Muhammad daga Afirka, marhaba da zuwa cikin wannan shiri.
Eh, ina gaisa mallam. Ina miki fatan alheri. Kuma Allah ya arzuta mu, Allah ya ba mu aljanna gaba ɗaya.
Amin, amin Malam Muhammad. Malam yana jin ku, mun gode.
Ina da wani ɗan ƙarin bayani game da rashin sauran tashoshinmu na sunna. Misali kamar su Manara, su suna makaranta da sauransu, duka mun rasa su.
A ba kwa samu su a can wajen?
A nan inda muke ba mu samun su. To na ji wasu sun yi magana su ma ba ka samun Afirka TV kamar waɗanda aka sai Saudiya.
Ƙwarai.
Eh, to zan amfani da kaman ƙarin bayanin da Malam Abdulrahman ya ce. Da za a samu kamar wani lamba da za a saka wani taimako irin na wannan hanyoyi da sauransu.
Hey.
Kaga wanda ke ƙasashen waje akwai da dama masu sha wa'in abu, wace hanya za a yi. Daga farko an kawo mana kartoci, a ce mu sayi karti kamar na shekara guda. Wannan kuma tsari in za a mayar da shi duka, akwai dubban mutane waɗanda za su iya su yi, za su tallafa ta wannan hanya, za a zo ƙara ci gaba.
To kyau Malam Muhammad, wannan shawara ce kamar da muka ce mashi Muka ce Malam Abdulrahman shi ma za mu isar da wannan shawara zuwa ga kwamitin wannan gidan talabijin, za su tattauna su ga yadda ya kamata insha Allah dangane da wannan shawara.
Shawara da Allah turo mana shi, turo shawara. Ya da kyau, insha Allah. Shawara wannan turo ma wannan yana da kyau, Allah ya sa albarka. Allah ya maku albarka Mutane Abidjan, sannunku.
Sai ko katin za a mai suwa a koma sayan shi. Yana in dai har za ki iya tallafa wajen samun waɗannan tashoshi, za a iya mai shi, za a sayi shi yadda kamar yadda aka yi shi da farko. In za ki yi, a yi shi haka nan, ya yi ma'ana ya
To ya yi kyau Malam Muhammad, ya yi kyau. Kusan shawarar da kuka bada ya isa.
Kana tambaye zancen shi an ci ba sa girmama Hassan.
Eh malam.
Hassan.
Mun gode ƙwarai Malam Muhammad.
Hassan shi ya ɗauki mulkin ya ba Mu'awiya. Kuma.
Kuma ya masa nasiya, kuma ya kafa shirci, kuma bai yana bashi don tsoro ba ne. Hassan yana da rundunan da ba za yi mukawama da yaƙin sai na Mu'awiya ba. Jarumi ne, kuma manzan da ya gaya masa cewa saidi ne, su ne shugaban matasa aljanna, kuma zai suru kankani musulmi guda biyu. To a wajen dan shi'a, yan durin dan Mu'awiya da wanda ke bin su da arna ne, da su ai san zuciyarsu tunda ba suna Allah ba. Su sa haka domin za su raya zancen Hassan, shi suka yi condemn kamar Allah bai hace shi kai babansa ma ba tunaninsa shi na
kafin shi dan.
Akwai kisan da ya kai kisan wulakan da aka mashe nali, ina zai tafi sallah na asuba aka yanka shi. Karo kalla bari waɗannan wasan da suke wasa da ajinin Allah ba wannan ba. Na'am.
Muna tare da wayan Malam Garba daga Potiskum, Nigeria. Salamu alaikum Malam Garba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Marhaba da zuwa cikin wannan shiri na musamman a tashar mu ta Africa TV 3 Malam Garba. Ko kuna da tambaya ko tsokaci?
Eh, ina da tambaya ne kuma da ba da shawara.
To bismillah Malam Garba.
Na'am.
Bismillah.
Malam, akan magana mana Abdurrahman ne san da ya wuce, akwai masu irin tunaninsa da makamantansa haka. Malam ya kamata ya dan ba da dan tarihin da suka je Abuja kwanan nan, akwai dan zama da suka yi akan irin sace-sacen yaran nan da suka yi. Ya dan ba da koya na minti 2 ne, watakila zai dan wayar musu da kai sakamakon abin da suka tattauna a can sai akan irin wannan abubuwan ne.
Ta yi yayi kyau insha Allah.
Ban gane ba.
Dangane da sace-sacen yara da aka
Idan magana koya na minti 2 ne, to za su dan fahimci abubuwan da aka je aka tattauna akan irin wannan matsaloli.
Kamar yana nufin abubuwan da aka je aka tattauna a can villa, da maganganun sace-sacen yaran ga da ake, kama a ƙarin mutane bayani akan wannan matsalolin da ake fuskanta.
Insha Allah.
Kamar da shi ma Malam Abdurrahman ya yi nuni akan haka, akan cewa da ake mai da mutanenmu abin ga ana aiwa.
Insha Allah, Allah ya maku albarka. Ya tattauna wannan sacin farkon wini bai fita ba ne.
Ina gaida malam.
Malam yana karɓa ƙwarai Malam Garba, mun gode ƙwarai.
Illa abin da kuke. Insha Allah. Allah ya sa albarka, Allah ya maku albarka insha Allah.
Allah ya da shi gida lafiya.
Amin, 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 amin.
Lafiya.
Allah ya da shi gida lafiya.
Amin, mun gode Malam Garba, Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai Malam Garba. To amina. To malam, kafin muka dan maudu'i mutum mutum bi
Ya nuna cewa wannan maganar da aka yi bai fita ba kenan.
Eh, na'am.
Kagin farko ranar farko abin da muka tattauna kenan.
Eh, ƙwarai kwa.
Kage bai nuna cewa bai fita ba kenan.
Saboda haka shi ma Malam Abdurrahman, kaga Malam Garba ma yanzu yayi akan cewa a yi dan bayani kaɗan dangane da wannan matsalar da ake fuskanta, don dalilin shi ne ma kuka je can villa aka tattauna wannan matsaloli na sace-sacen yara da kuma mai da mutane maguzawa ko a sama wani addini.
Ya nuna cewa ba maimaita, To Allah ya ba mu sa'a.
Amin, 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 amin. To malam, daga cikin tambayoyin da ake da kwai ake cewa ba kwa ga kamar dalilin shigan wasu matasa ko wasu mutane a cikin wannan abin, wasu suna tunanin cewa kamar wani abu ne ake ba su wanda ake juya musu kwalwansu don shi ne ma suke fita hayyacinsu.
A duk shirme ne aka ake fada Boko Haram ba. Ya aka ce Boko Haram suna sihiri suna mai duk wannan magana ce akan kallawa. Akan kallawa duk magana ce. A tashi a yi da'awan kirki. Ya haji Allahu man ya sha. Akan kallawa ba sihirin da ake ma mutum. Bata dama haka yake. Akan kallawa shi shirya annu Allah yake. Kuma bi yuyuyu ba zai zama kowane mutum haka aka ce Boko Haram ma su ma sihiri ake ma. Ha kawai kuɗi ake gya mutum. An ɗauki kuɗi mai gudan kuɗi an ba mutum ya fashe banka, an ɗauko kuɗi an ba shi, me ba zai bi shi ba. Kuma an ɗauki yaran mata, an sace yaran mata, an ce shi kadai kuyangu ne, matashi da yake neman aure mace da ya kasa, an zo an ba shi kuyanga guda 5.
Allah.
Eh, me ba zai yi ba. A ringa hankali wace sihiri ne. Wannan soye-soyen zuciya ne da ƙarancin ilimi da ƙarancin koyarwa da tsayawa kan tsayawa a doka, babu doka. Akwai doka duk waɗannan kafin na karanci a gyara. Amma bari matashi ya fara jin wannan daɗin. Iga yana fara shugaba ne, mutum da yake sai da turare da tarbi, yanzu ana jin shi a duniya shine general gariya, fada abin da gan dama, kwashi kuɗin duniya da gan dama, kuma duk macen da aka mashi kuyanga ce, ta ina zai tafi shi da jin daɗi in ba janna ba, ina zai samu wannan? Ba wai sihiri ba ne, aikace ne. Mutum ya gama digirinsa na ɗaya, digiri na biyu, digiri na uku, ba shi da ko 10,000, she faki da wannan addinin, me ba zai yi ba? E fashe banka dinga dinga mai karɓi kuɗi, Ya je kwashe yaran mata ku yangu ne inda ga dama zai taka su. Kuma ya fita a duniya cewa shi general na tattauna da shi, duniya tattauna da shi, babba ne shi. Alhar sallan ka buɗe ba jima bai san shi ba. A duk duniya kuwa kafiri ne shi kadai na mai aji ne. Kuma duk matashi na da wannan neman shuhura. Saboda ka bazance sihiri ba, na ce sihiri sihiri ba sihiri ba ne, hawa ce. Shi sa Allah cewa man khafa makama rabbi wa naha nafsa an hawa fa inna jannata hiya ma. Son zuciya na karo kallon. Son zuciya ne. Me yasa manzo Allah ya faɗa ka'ida mai girma, duk wanda ya yi yaki tashin kiyama zai wajen Allah ya ce Allah na yi ni barde ne, na yi yaki kaza kaza. Allah ya ce ba don ni ka yi ba, je ka kana yi a ce da kai ne kaza, je ka karɓa. Ka je ka ce ka haddace Qur'ani, ka haddace hadisi, ka haddace komai. Shi Allah yake cewa je ka in kana so a ce da kai harama ne, ka haddace Qur'ani, je ka je ka karɓa. Haka ne wanda ya ilimi duk komai Allah shi kan shi dan zatinsa. Wannan shi ne ke tada hankali, ba wani sayari ba komai. Son zuciya ne, son zuciya ne da son duniya da morewa rayuwa. Wannan shi ne rayuwa karin kallon.
To Allah da ya shirya da mu, Allah ya samu gane gaskiya. To mala, kusan a ƙarshe tun da ana nuna mu lokacin mu ya kusa, wani irin nasihu za ku iya isar da matasa ko waɗanda ake ruɗa da irin wannan abubuwa suna shiga wannan abu, ko mu ce wani irin meye mafita?
Mafita shine na fita alhamdulillah malam, yadda kake ga mijiya yanzu ake fasada a ciki, kuma malamai ba sa bacci, ana fito da maganar gaskiya, ana faɗa cikin mijiya, ana faɗa abubuwan da daga sallar sifat sallah har zuwa ƙarshe.
Dangane da wannan
Mutum ya kalli saman da ya tsaye ba tare da umudu ba, yadda Allah ya tsara yadda taurara yake tafiya da rana da oxygen da girgize da zamani, da yadda dan adam yake wannan ban kasan, yadda Allah ya tsara rayuwa a ban kasan da damuna da teku da abin da ya shafi ruwa da dan adam yadda za a yi cikinsa a zo a haife shi har komai. Duk irin wannan nuna cewa wanda yake bayan wannan iko na Allah ne. Ba wanda ya taba cewa na kasan na Faransa na ko Birtaniya ko Amerika. Kuma duk wanda ka ji su na sun mulki kasan Faransa da kasan duniya baki ɗaya sun mutu suna kasa. Dukkan wanda suka mutu suke duniya na sun mutu, kai ma zaka zo ka mutu. Wanda yake kashe su yake raya su shine Allah. Shi kadai za bautawa. Ka yarda akwai shi ko ka yarda akwai shi, ka waye ka yi muku ba wannan kwantam zaka zo ka mutu. Akwai ga Allah. Kana ringa bin shahawa kuda. Amma yanzu ko media ya sha mutum ifance ibadansa, baranta mutum da ke hankali zai ringa koma waje malaminsa, zai ringa koya masa ibada. Wallahi ilimin shine kuma haɗe da tsoron Allah, haɗe da tsoron Allah kuma da addu'a da dacewa. Amma ba haka ba, wannan hawan da yiwun nan ba zai kai mu labari ba karam kallon. Yana wani Abdulrahman, muna da abokanin gaba da yawa, yaƙin mu ake yi. To amma mu kanmu mu haɗa kanmu da bisa abin da muke a kai. Muka haɗa kanmu abin da yake a kai shine bauta Allah shi kadai. Mu yarda annabi Muhammad shine annabi wanda ba hace irinsa ba, ba wani mutum da zai kafa shi irin manzo Allah. In aka yi wannan muka san kanmu, wallahi ba wanda zai tauso mu. Amma rarraba mu ga ƙasashen Laraba, an rarraba su, an raba mu bakake, an yanke mu duk abin da ake yadda ake gani ma ke yi da mu. Saboda mai mun kauce hanya ne, mun kauce hanya ne. Matasa su yadda wannan bala'in da suke ciki na rashin rayuwa da abinci da komai, zinace zinace da kin Allah da mai kanka cewa kai ne Allah da fasikanci da fujuru ba zai fito da kai ba. Allah Ubangiji samu dace.
Amin, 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 amin.
Na'am.
Malam, mun gode ƙwarai dangane da wannan bayanan da kuka mana. Na za mu ɗau waya malam dangane da
Hello?
Na'am.
Alo, salamu alaikum, wani malami ne?
Sunana Zannuni Musa Baba daga Najeriya, jihar Kano.
Zannuni daga jihar Kano, masha Allah. Marhaba da zuwa cikin wannan shiri, malam Zannuni.
Gaskiya ne. Muna yi wa babanmu kuma malaminmu barka da zuwa. Allah ya saka masa da alheri.
Amin, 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 malam.
Ubangiji Allah abin da yake nema duniya da kiyama Allah ka sada shi da shi.
Amin amin.
Da mu da kai baki ɗaya malam Zunnu, dukkan mu baki ɗaya da kai.
Kuma ina so in ƙara jan hankali akan abin da malam ya faɗa.
Aha.
Ina so in ƙara tsokaci akan abin da malam ya faɗa.
To bismillah, malam Zannuni.
Gaskiya ne malam, ya kamata malam a ja hankalin shugabanni, ya kamata su sani dukkan wannan hali da muke ciki. Bai wuce wannan mutane da aka ba su dama suke fitowa titi su zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaya daga cikin abin da yake sa mu a cikin masifa.
Allah ya maka albarka.
Wannan hali da muke ciki shi isa muke jinjina wannan gwamnati da take kai a yanzu. Ko iya wannan aikin suka yi mana, sun yi mana wallahi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sun hana a fito titi a zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya maka albarka.
Wannan zagin sahabban su ne afdal waliyai, su ne waliyai wa'annan mutane.
Gaskiya.
Duk wani waliyi bayan wa'annan mutane.
Allah ya ma albarka mana zunuri.
Saboda haka a bari a fito titi a zage su ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Allah ya saka musu da alheri.
Ƙwarai.
Duk wanda yake da hannu a cikin wahana wannan abu, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Shi kuma malam da shi da ire-irensu a nan da muke tare da su a jihar Kano, Allah ya musu albarka.
Amin. Amin, amin, amin.
Allah ya kula da gabansu da bayansu.
Amin Malam Zanuni.
Allah dukkan wata fitina Allah ka kaɗe su daga ita. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Amin, amin.
Amin, mun gode Malam Zanuni dangane da wannan bayanan da ka Allah ya saka da alkhairi.
Gode. Allah ya baka lada, Allah ya kara maka imani. Mun gode ƙwarai kuwa.
Amin.
Na'am.
Amin, gode.
Amin malam, na gode.
Akramakumullah, kamar gaskiya ɗaya yana daga cikin tambayoyin da muke so ma mu yi ko ƙarin bayani da za mu nema daga wajen ku, shine kamar matsalar da shi Zanuni ya faɗa kan cewa kusan wasu matsalolin da muke ciki yanzu da wasu musibu kusan dalilin zagin sahabban gane da aka ba wasu dama suke ta zagin wa'anda mafificin halitta na bayan manzanni.
Halitta.
Kamar gani suka kamar wa'annan ne ma dalilan da ke sa muke ta wasu matsaloli ba su kare mana. Yau kaje ana kidnapping, gobe ana mai da wasu kaza, jibi ana yaki a nan, kusan dalilin wannan ma yana daga cikin dalilai. Me za ku ce dangane da
Ta yi wanda ya san Allah ne ke gane malam shekaru. Wanda ya san Allah shi ke gano cewa taba wasu bayan Allah zai iya zama muku bala'i a rayuwa. Shi Allah ba masa tawaye. Akan kallawa. To amma har yanzu wasu 'yan siyasa mu ko shugabannin namu wasu ba su fahimci cewa addini abun kariya ne. Addini kariya ne. Duk da Najeriya ta ba da ku kasan Afirka ba kowai addini yadda ya gani nama. To amma kowa ya kiyaye addininsa. Karo ne shiga hakkin addini dan wansa. Don yayin da kake zagi na Aishatu ko kake zagi shi na Bakar, ba addinin ka kake yi ba, taba addini na kake yi, addini na kake tabawa. Saboda ba zan bari ka taba addini ba. Balma hukuman da yake da hankali ya hana wannan akidan, don ba yadda za a yi a rayu yadda ka gani da furfura na yanzu wani izagi shi na Bakar gabana ko na Aisha, shi ƙarfi na kare. Kaga yaki na gaba, yaki na gaba akan kallawo. Ba yadda za a yi mutum an baka dama kai ajininka, kai duk abin da kai yi, amma kar ka shiga gona na ni. Don gona na shine san Allah da Qur'ani da Annabi Muhammad da iyalan Muhammad da sahabbansa. Yayin da zaka taba su, ba jini kake yi ba, taba nawa kake yi, taba nawa kake yi.
Ƙwarai.
A nan hukuma zai tashi ya lai kuwa kan kuwa.
Ƙwarai.
Yayin da mutum ya zo magan baki mu ce shi Allah ne, na ganin wasan yare ke yi, so in rushe addini na. To wannan shine ba za a yarda ba, wannan abubuwan ba zai yarda ba. Ko kuma yarda ya shiga cikin ko kai yarda dai, ba ni adam ba zai zauna ya ga wani kato ce shi Allah ne ya shiru, inda mutum ne ya san abin da yake yi, shi ginin sai kare. Allah zai zama abun wasa?
Ƙwarai.
Addini zai zama abun wasa? To wannan shine rigima. Hukuma yana son zaman lafiya, irin waɗannan abubuwan idan ka tare su, kai kana mota ka dinga je ka, wanda yake da hankali zai zo ya gaya maka ka dinga botansu ba kyau. Amma ka taba jini na, ka taba Qur'ani, ka taba Allah da kansa, ka taba Annabi Muhammadu, ka taba iyalan manzon Allah, wannan ba jini kake ba, nawa kake tabawa, addini na kake tabawa, zuba da addini mutunci na kake yi. Saboda haka ba yadda zan yi shirin ƙyale ka, in man mutu kuka ka mutu, ba abin da zai raba ni da kai shi dai mutuwa ɗaya daga cikin su.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Don ba zan yarda ba, rayuwata addinin ya fi min rayuwar da nake yi. In dai babu addini garan zama mani in tafi. San Allah da manzansa da Qur'ansa shine wujudi na a duniya. Da babu Allah da Qur'an da sunna gara ba hace ni ba.
Ƙwarai.
To dole ne in kare wannan addini iya rayuwata.
Ƙwarai. Alaikum.
Na'am.
Mun gode ƙwarai akramakumullah dangane da wannan bayanan da kuka yi mana akan wa'annan maudu'ai masu muhimmanci da kuma matsalolin da muke fuskanta a can gida na wannan addinai ko masu ikirarin ke suna addini musulunci, kuma ana zagi mafificin halittun Allah bayan manzanni da sauransu. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya shiryar da su kuma ya shiryar da sauran mutane da duk al'umma baki ɗaya su gane gaskiya su bi hanya tafarki madaidaici na Allah da manzonsa.
Amin. Allah ya sa mu gane.
Mun gode ƙwarai, Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi, ya sanya abubuwan da kuka gabatar mana da shi bayanai da nasihu da tunatarwa a cikin mizanin ku na aikin hasana taron tashi.
Amin. Da ku baki ɗaya.
Mun gode ƙwarai malam.
Na'am, na'am.
'Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, a nan za mu dakatar da wannan shiri. Zuwa gobe idan Allah su da za mu kawo muku sabon maudu'in da za mu tattauna tare da babban bakonmu kuma malaminmu kuma babanmu Sheikh Abdul Wahab Abdallah. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sake haɗa mu a cikin wani shiri na gaba. Ku tarbe mu gobe a agogon Najeriya da Niger ƙarfe 9, agogon Saudiya ƙarfe 11. Allah ya ƙara haɗa mu a cikin sabon shirin da za mu kawo muku sabon shiri tare da malaminmu. A nan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.